Abin da ya faru ne shine cewa shi shugaba Trump dama yana da wani wasu kudurori da yake son a a Gaza, batun Gaza a maida ta a wurin shaƙatawa. Mutanen duniya suka mai ca suka ce bai yadda ba, amma wannan abin bai daddara ba. So in kai bibiya ƙwarai da gaske za ka iya fahimta cewa kusan Amurka ke goya ma Isra'ila baya cewa ta yi wannan abin. Sannan kuma shugaba Netanyahu duka kudurorin da yake so ya aiwatar a babu wanda ya mitin tun daga kan cewa sai an ga ƙarshen Hamas da kuma cewa sai an kwato wanda suka kama wanda suka kasa kamowa. So shi yasa yake ganin idan ya da wannan abun aka ci gaba da kulla kamar ya faɗi a ne akan yaƙi, kamar an ci shi yaƙi ne.
To Dakta, da yake abin da ake tsoro ya auku na rushewar ita wannan yarjejeniya gami da kisan ɗaruruwan Falasɗinawa da Isra'ila ta yi, me zai biyo baya?
Yaƙi ya ƙara komawa sabo, saboda su ma Hamas su farko dai kafin ma a sauka Antony Blinken, tsohon ministan harkokin waje na Amerika, ya riga ya ga mai Isra'ila cewa sun mai da duk sojojinsu da aka kashe. Sannan sun yi ta smoga na makamai, so yaƙi ya koma ɗanye ne wanda za a ci gaba da sai kuma yadda Allah ya sa ya faru.
Wasu na fargabar cewa shi rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya ka iya kasancewa fiye da na watannin baya da aka gani gabanin a kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, la'akari da barazanar da ita Amurka take yi da kuma hararen da ta kaddamar kan mayaƙan Huti a Yemen.
Eh, a tasiri bayan da za a yi a ce yaƙi da ake tsakanin Huti da Amerika ya kai tsakanin kamar Hezbollah da kuma Isra'ila. Abin da ya sa na faɗi haka shine cewa Isra'ila da Lebanon suna ƙasashe ne wanda suke kusa da juna, so ya fi tasiri akan wancan wanda za a ga yana nisa da Isra'ila. So za ka iya ganin cewa duk yadda aka yi ba zai iya kaiwa na farkon nan ba wanda aka yi watanni 15 ana yi.
Ya za ka auna ƙoƙarin ƙasashen duniya ko hukumomin ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan rikici na Gaza?
Tsakanin da Allah, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Larabawa gaskiya ba su yi abin da ya dace ba. Su ma ba laifinsu ba ne, laifin Amerika ne, ko kuma in ce laifin zuwan Trump ne ya kasa sa a samu zaman a iya yin abin da ya dace. Sannan su ƙasashen Larabawa su kuma matsalar da suka samu shine cewa tsakanin su ma ba su da haɗin kai. An riga an san ƙungiyar Hamas ba za ta taɓa yadda da cewa ta saki mutanen nan ba dan a extending din zango na ɗaya. To me yasa ba za a je zango na biyun ba direct? Sai ƙasar Isra'il ta ce ba ta yadda ba. Da ta tura tashi ma tura mutane da shugaba Trump ya matsa mata, sai ma ta tura mutane ba su da mandate, wato ba su kasu ma yi ɗauki wani decision a dan duk abin da suka yi. So duk irin wannan abin ya kamata a ce tun farko an hango shi cewa kuma waɗanda suke da daddan alaƙa tsakanin su irin suka tar ɗin irin su daular Larabawa ya kamata a ce sun yi ƙasar Isra'ila magana kan wannan abin da kuma shugaba Trump. Kowannen su sai shuru ya ja baki har abu ya lalace kai irin wannan abin. Kuma tarayyar Turai ita ma wanda ya kamata ta sa baki yanzu ta kasa saboda ta kanta ma ba ta shige da shugaba Trump. So abu ne yanzu ya ƙara damalmalewa, ba a san abin da gaba za ta ce ba.